Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake arzikin kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na littafin Kundin Ƙaddarata. A shirinmu da ya gabata mun dakata ne inda Muktar yake zuwa gidan su Sumayya don ya taho da ita. Malam ya ba shi haƙuri ya ce ya dawo bayan kwana 3 ya ɗauke ta. Yanzu za mu ɗora. Ƙarfe 10 da dare tana saman gadon innar tata. Juyi kawai take tare da tuhuma da kuma bincikar kanta kan abin da ta aikata. Bata san dalili ba, bata san me yasa ba, amma ji take kamar ana ingiza ta barin gidan. Wata ƙauna da kewar Muktar ɗin suka kama ta. Halima ce ta shigo ɗauke da wayar innar tasu. Yaya Sumayya, Yaya Muktar ne, ta faɗa tana miƙa mata wayar. Da sauri ta miƙe ta amsa wayar sannan ta ƙara a kunnenta. Halima ta juya ta fita. Kasa cewa komai tai har sai da ya ce, Sumayya, murya a tausashe, na'am, ta amsa murya na rawa. Sumayya, me yasa kike son ki guje min bayan kin san zuciyata ba za ta juri haka ba? Sumayya, ko cikin mafarki ban son mu rabu, bare a gaske. A zahiri kuma idanu biyu. Tuni ta fara tara ƙwalla a idanunta, zuciyarta na sake karyewa. Ya Muktar, ni ma ban sani ba, ni ma ban san dalili ba da ya sanya na tsani ɗakina. Ban san dalili ba, na tsani ɗakina ma baki ɗaya. Ka yi haƙuri ya Muktar, ka ji? Shiru yayi yana mamaki. Babu shakka gaskiya take gaya masa har cikin zuciyarta. Ya riga da ya san Sumayya sosai. Ko ma menene yana jin ya haƙura ya bata kwana 3 kamar yadda malam ya ce. Ya ci gaba da addu'a har zuwa kwanakin. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, shikenan, babu komai. Kada ki damu kin ji? Mu yi addu'a mu jira kwanaki 3 kamar yadda malam ya ce. To, ta faɗa. Sai ya kawar da zancen ya sako wani don son faranta mata rai da kawar da zancen. Yanzu me zan samu mai sumi? Na yi kewarki sosai. Na dawo da kewar taki kuma na tarar kin min yaji. Ya ƙarashe cikin sigar shagwaɓa. Dariya sosai ya bata har ta dinga jiyo sautinsa ta cikin wayar, wanda hakan ya masa daɗi sosai. Kewarsa ta ji ya kama ta kamar ta buɗe idanu ta ganta gaban shi. Nan ya janye ta da hira har sai da ya ƙarar da duk kuɗin da ke cikin wayarsa sannan ya haƙura. Cikin kwanaki 3 duk wani haɗi da malam ɗin ya sani na karya da kashe shaiɗanu ya haɗa ma Sumayya. Suratul Baƙara ita ce ruwan shata. Ayatul Shifa da ayoyin karya sihiri, haɗin ganyen magarya, man habbatus sauda shi take shafawa saboda yana kore duk wani shaiɗan da zai iya kusantar ta. Sai turarurruka daban-daban, azkar na safe da maraice da wasu ƙarin addu'o'in kan wanda take yi. Ita kanta cikin jikinta da zuciyarta ji take salama da farin ciki. Dokin ganin Muktar da son komawarta ɗakinta take. Ranar kwana 2 da maraice sai ga Abdurrahman. Sosai ta mamakin ganinsa. Ya ce mata ya je gidan bai tadda ta ba. Wannan sabuwar abokiyar zaman nata ta gaya masa ba ta nan, ta tafi kuma ba za ta dawo ba. Bata ɓoye wa Abdurrahman ɗin komai ba ta gaya mishi. Ya jima yana jinjina kansa sannan ya ce, idan za ki amince ina da buƙatar makullin ɗakin naki. Zan duba shi ko da taimakon da zan iya miki. Kin san fannin magungunan musulunci na karanta. Yanzu haka ma yaya Muktar ɗin na zo kawo katin gayyata zuwa buɗe asibitin da za mu dinga tiritin cututtuka da magungunan musulunci. Cike da gamsuwa ba tare da ta haufe ba ta shiga ɗaki ta miƙa masa makullin ya amsa ya mata sallama ya fice. Ƙofar gidan ya tsaya ya fidda wayarsa ya kira Muktar ya shaida masa. Take ya bashi izinin shiga sai da ya yi sallama sau 5 duk aka masa tare da ɗore. Dalla shigo, an cika wa mutane kunne da wata sallama. A tunaninka yayi Hanisu ce ta mata aiki. Kai tsaye ya doshi ɗakin Sumayya ya buɗe ya shiga. Cikin nutsuwa ya dinga nazarin ɗakin bayan wasu addu'o'i da ya dinga karantawa a bayyane. Faiza na tsakar gida kame da ƙugu tana leƙa ɗakin, gabanta na faɗuwa. Addu'ar ta ɗaya kada ya zamto ya karya duk wani kafi da sihirin da ta sa aka yi wa ɗakin. Tsawon mintuna 30 ya kwashe cikin ɗakin yana karanta wasu ayoyi sannan ya kulle ɗakin ya fice. Da kallo ta bi shi Fa'iza kamar idanunta kamar za su faɗo. Sai da ta ga fitarsa sannan ta saki ajiyar zuciya tare da zama gefen rijiya.
Sai dai bai wuce wasu mintuna 30 ɗin ba sai gashi ya dawo. Hannunsa ɗauke da kaskon wuta mai garwashi sai ƙwarya. Ɗakin ya sake buɗewa ya shiga bayan ya tari ruwa cikin ƙwaryan. Zama yayi sosai kan ɗaya daga cikin kujerun. Yayi bismillah ya fara karanto ayatul ruqya gabaki ɗayanta. Sannan ya bi kowanne lungu da saƙo na ɗakin ya yayyafe shi tas da ruwan. Komawa yayi falon ya ajiye ƙwaryar. Ya buɗe wata farar leda mai ɗauke da ƴaƴan habbatu sauda ya watsa cikin ɗakin. Ya shiga turare ɗakin ciki da falo. Kasa daurewa Fa'iza ta yi ganin sai da ta dangana da bakin ƙofar ɗakin. Sumayya ganin hayaƙi mai ƙauri na fitowa daga ɗakin. Gabanta ya faɗi tana tunanin wani ƙullin ake mata. Cike da masifa ta ce, "Wai malam, wai kai wane? Me haka da zaka shigo gidan mutane kana wasu ƙananun surƙulle? Bana son ciki da rainin hankali da iskanci. Zo ka fice min daga gida tun ban tara maka mutane ba." Ɗago idanunsa yayi ya watsa mata. Take wani kwarjininsa ya ɗaure ta. Jikinta ya laƙwas, bakinta ya mutu. Duk tijarar da ta taso ta koma ciki. Kafe ta yayi da idanu har ta saki ƙofar labulen ta koma ɗakinta. Zama ta yi bakin gadonta tana ta'ajjubin wani irin mutum ne wannan yaron. Tana zaune nan har ya kammala ya kulle ɗakin ya fice. Gidan ya koma ya riski sallar magariba tare da malam, sannan daga bisani ya nemi keɓewa da shi. Cikin falonsa da ke zauren gidan suka shiga. Bayan sun sake gaisawa, Abdurrahman ɗin ya gabatar da malam maganar sannan ya ɗora. "A'a, abin da na fuskanta malam ba ƙaramin mugun nufi aka nufi Sumayya da shi ba. Sai dai koma menene Allah ya taƙaita. Darajar addu'a ya rage kaifin ƙaddarar tata. Na je gidan kuma na aiwatar daga cikin abin da Allah ya hore min na sani kan irin waɗannan mashakilat ɗin. Kuma insha Allahu komai ya zo ƙarshe. Babu abin da zai sake samunta da izinin Allah." Ya gyara zamansa malam ɗin ya yi sannan ya ce, "Haka ne, tunaninmu ya zo ɗaya Abdurrahman. Mun gode ƙwarai da gaske da ka nuna kulawarka kan lamarin. Allah ya yi albarka, kuma insha Allahu za mu ci gaba da addu'a. Allah ya tsare gaba." "Amin amin malam," ya amsa a ladabce. Sannan daga bisani suka yi sallama, ya ba wa malam mukullin ɗakin shi ya wuce. Ƙarfe 8 na dare suna tafe kan babur ɗinsa bayan ya ɗauko ta. Wani farin ciki ke ratsa zukatansu. Jinsu yake tamkar wani sabon aure. Murtala Suya Spot ya zarce ya siya musu kaza da damammiyar fura sannan suka ƙarasa gida. A tsakar gida suka tadda ta tana ta faman safa da marwa. Tun da ya sheƙa wanka ya fice da magariba ta kasa samun sukuni. Fargabanta ta ƙara daɗuwa take duk wani wata daƙiƙa. Ƙofar gida kuma ta leƙa ya fi sau a ƙirga tana addu'ar ganinsa ya dawo shi kaɗai. Sallama Sumayyan ta yi hannunta ɗauke da leda, kanta tsaye ta doshi ɗakinta. Sai da ta tsaya bakin ƙofar ɗakin ta yi addu'a sosai sannan ta shiga. Cikin ikon Allah abin da ta zaci za ta ji ba ta ji shi ba. Ɗakin gadonta ta wuce ranta ƙal tamkar babu wani abu da ya taɓa faruwa da ita. Tabbas babu shakka addu'o'i takobin mumini ce. Sai da ya kulle gidan sannan ya tako zuwa tsakar gidan. Ya ganta amma ya ɗauke kai tamkar bai ganta ba. Yana shirin wucewa sam har yau ya kasa son ta. Ya kasa jin ta a jikinsa ko zuciyarsa ko da da ƙanƙanin lokaci. Bai san dalili ba kwata-kwata ya tsane ta, bata burge shi. Ganin da gaske ya wuce tan zai yi ga wani ɗan banzan kishi na saƙaɗar ta. Ya sanya ta saurin shan gabansa. "Wai me kake nufi ne? Wallahi babu inda zaka. Daga dawowa ta yau shine saboda rashin adalci zaka ɗibi kwananka ka kai mata? Ai sai ka bari sai gobe ko?" Wani banzan kallo ya jefe ta da shi. Yau ɗin cikin farin ciki yake kuma baya buƙatar abin da zai tarwatsa mai farin cikinsa da yake son ran samu a yau. Cikin kakkausan murya ya ce, "Ki matsa daga gabana. Umarni ne ba shawara ba," ya faɗa a tsawace. Ta ji tsoro amma taurin kai ya sanya ta shanye. Ta buɗe baki za ta sake magana ya sanya hannu ya janye ta gefe ɗaya da wani takalar ya yi wucewarsa. Wani kukan baƙin ciki da takaici ta saka. Wankin hula na neman kai ta dare. Duk magungunan da Yaya Hanasu ta amshi kuɗaɗenta ta kawo mata tana zuzzuta mata aikinsu sam ba haka ta gani ba. Haka kawai sun haɗa ta da ɗiyar malamai tana faman wahala da ita, wahalan ma ta zama ta banza. Eh, ta banza mana, tunda ko hankalin Muktar ɗin ma da ake yi dan shi har yau ta kasa janyo shi gare ta. Kullum kwanan duniya kamar sake sabunta ƙaunar Sumayya ake cikin ruhinsa, ba ƙoƙarin fidda ta cikin zuciyarsa ba.
Abu 10 da 20 kenan. Sam wallahi ba za ta saɓu ba. Bindiga a ruwa. A fusace ta shiga ɗakinta ta lalubi wayarta. Lambar Yaya Hanasu ta kira da niyyar yi mata wankin babban bargo. Sai dai kash, ta daki gurbi, wayar tata a kashe take. Da sauri ta sauya akalar kiran nata zuwa ga Fadima. Cikin sa'a ta same ta. Tun kafin Fadiman ta ce wani abu, Fa'iza ta soma sauke mata kwandon rashin mutunci. Zagi na tsamar nama ta dinga lolaƙa mata tare da laƙaba musu sunan macuta. Sai da tabbatar ta rage farashin baƙin cikin da take ciki, sannan ta datse layin tana wuce tare da cin alwashin gobe har gida za ta yi tattaki ta je ga Yaya Hanasu a yi ta ta ƙare, dan ba za ta ɗauki asara ba sai ta biya kuɗinta. Tunda dai ai ba ita ɗaya ke da buri ba, su ma suna da buri, don me za su dinga cutar ta, suna wankarta ana amfani da kuɗinta kaɗai. Kwanan baƙin ciki ta yi tare da kusan ƙarar da daren nata wajen zirga-zirga tsakanin ɗakinta da window ɗin Sumayya. Su kam suna can wata duniya, ba su san ma me take yi ba. Kwanan farin ciki, ƙauna, bege da faranta ran juna suka yi, yayin da ta yi kwanan gadi da Safa da Marwa babu lada. Tabbas duk wanda ya saki Allah yana tare da tarin wahala maras ƙarewa. Wannan kenan. Mu je zuwa masu karatu. Har yanzu da sauran ƙaddarorin Wasmayyan taku. Za mu saurara a nan, sai ku dakace mu a shiri na gaba. Muna godiya.